بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu a wannan tashan namu mai albarka, ina yi mana gaisuwa na musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili na darasin fiƙihul maliki a wannan littafin na Irshadus Salik, wanda littafin ya karantar da abin da ya shafi ibadat da mu'amalat da sauran abubuwan da ya zo a fiƙihu har zuwa miras da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da inda muka tsaya a wancan sati, shine wa yajibu taharri fi ishtibahi tahiri bin najis. Yana wajaba mutum ya yi kirdado cikin inda ruwa mai tsarki ya rikice da ruwa mai najasa. Ya zama kana da randuna ko kwanuka guda biyu ko sama da biyu, sai ka tabbatar da cewa ɗayan ruwan da yake ciki akwai najasa, ɗayan kuma ruwan da yake ciki mai tsarki ne. To yanzu gashi lokacin sallah ya yi, kana buƙatan yin sallah, kana buƙatan ka ɗebi ruwa ka yi sallah. In ka ɗebi mai najasa ka yi alwala, alwalanka bai yi ba. Lalle ne ka yi alwala da ruwa mai tsarki. To ga ruwa guda biyu, ɗaya mai najasa, ɗaya mai tsarki, ya rikitar, ka rasa gane wanne ne mai tsarki, wanne ne mai najasa. To a nan ya ce wa yajibu taharri, yana wajaba ka yi kirdado. Ma'anan kirdado, ka tsaya ka yi iya tunaninka, ka yi nazari da hankalin da Allah ya baka da tunaninka, ka gano a cikin ruwa biyu ɗin nan wanne ne mai tsarkin. Fa yatawadda bima yaglibu ala zannihi taharatuhu. Idan mutum ya gama tunanin shi, ya gama kirdadon shi, sai ya yi alwala da ruwan da taharatuhu, tsarkin shi, ya galibu, ya yi rinjaye, ala zannihi, a bisa zaton shi. Tunda dama kirdado aiki ne na zato da tunani, wanda tunanin ka ya nuna ma cewa shi ne mai tsarkin, sai ka ɗauka ka yi alwala da shi, ka yi sallah, shi kenan sallan ka yayi. Wannan ƙauli mai ƙarfin kenan. Wakila, amma wasu malamai suka ce, don a ƙa'idan fiƙihu na Maliki, na littafan Malikiya, idan magana guda biyun ƙarfinsu ɗaya, zai kawo maganganun gaba ɗaya sannan ya ce ƙaulani. To wannan ba wanda ya fi wani. Amma idan malami ya kawo ƙauli sai da ya gama maka shi sannan ya ce wakila, to ya nuna wannan wanda aka ce ƙila ɗin ba shi da ƙarfi, maganan farko shine mai ƙarfi. To wannan maganan farko shine zai kirdado ya gano wanne ne mai tsarki, ya ɗauka ya alwala ya sallah, ya gama. To amma wakila, wasu malamai suka ce bal a'a, ba haka zai ba. Ya zai? Ya tawadda'u min ahadihima, zai yi alwala ne da ɗayansu kawai. In ya zo babu zancen kirdado, kawai ya ɗebi ɗayan ya yi alwala da shi, wa yusalli, ya yi sallah. Idan ya gama sallah, wa yaksilu a'dha'ahu, sai ya wanke gaɓoɓuwan shi, minas sani, daga ruwa na biyun. Idan ya wanwanke gaɓoɓuwan shi, summa ya tawadda bihi, sannan sai ya yi alwala da shi wannan na biyun, wa yusalli, ya yi sallah. Kage yanzu a nan an bi da shi ta hanyar ɗebe shakku ne, tun da dai ya san dole ɗaya mai tsarki ne, ɗaya mai najasa ne. Farko lokacin da ya zo ya yi alwala da itikadin cewa wannan shine mai tsarkin, da ya yi alwala ya yi sallah ya gama, sai kuma ai tunani zai iya ba da cewa watakila wannan shine mai najasan, wannan ne mai tsarkin. To yanzu ya zo kan wannan ɗin, zai ɗibi ruwa ya wanwanke gaɓoɓuwan shi. In wancan ne mai najasan, kaga yanzu kenan alwalan da ɗazu ya yi ma najasa ya shafa a jikin shi. Sai ya ɗebi ruwa na biyu sai ya wanwanke gaɓoɓuwan. Kaga in wannan ne mai tsarkin, ya wanke wancan mai najasan, sannan sai ya alwala da shi, sai ya yi sallah. Kaga in yayi wannan sallan, Ya samu ihtiyat ɗebe shakku. In wancan ne mai tsarki, sallan shi na farko yayi. In wannan ne mai tsarki, to ya wanke najasan da ya shafa a jikin, sannan ya yi alwala da shi ya yi sallah. Kaga shi kenan, koma wanne ne sallan shi ya yi. Wannan kenan. Fa in kasurat, idan kuma ruwan ya zama yana da yawa fa, misali randunan ko kuma kwanukan suna da yawa, an ce masa akwai adadi kaza mai najasa ne, kaza shine mai tsarki, to yanzu ya zai yi? Zada ala adadin najasati wahidatan, sai ya ƙara ruwa ɗaya a bisa adadin najasan. Misali, ya zo ya samu randuna guda bakwai, sai aka ce wannan randuna guda bakan duk akwai ruwa a ciki, amma guda huɗu duk akwai najasa, yara sun yi fitsari a ciki, guda uku ne kawai mai tsarkin. To yanzu ya zai yi? Sai ya ce yanzu abin da zai yi, zada ala adadin najasati wahidatan, zai ƙara randa ɗaya a bisa adadin najasan a wancan tartibin da muka faɗa. In ya zo zai ɗibi ruwan randa na farko ya yi alwala ya yi sallah. In ya yi sallah zai ce watakila wannan mai najasan ne, watakila na biyun nan shine mai tsarki, sai ya ɗiba sai ya wanke gaɓuɓuwan shi, sai ya yi alwala da shi ya yi sallah. Idan ya yi, sai ya ce watakila na ukun shine mai tsarkin, sai ya ɗiba ya wanwanke gaɓuɓuwan shi, sai ya yi alwala da shi ya yi sallah. Sannan ya ce watakila duk ukun nan masu najasa ne, na hudun nan shine mai tsarki, ya ɗiba ya wanke gaɓoɓuwan shi ya yi alwala ya yi sallah. Sannan sai ya ce watakila fa hudun nan gaba ɗaya su ne randuna huɗu masu najasan, wannan na biyar ɗin shine mai tsarki, sai ya ɗiba ya wanwanke gaɓoɓuwan shi ya yi alwala ya yi sallah. Kaga in ya ƙara adadin, ya ƙara guda ɗaya akan adadin najasan, ko ma wanne ne dai a cikin biyar ɗin nan, ya samu ɗaya mai tsarki, sallan shi yayi. Wannan shine ainihin tsarin mutumin da ya zo ya samu adadin ruwaye da aka ce mar wani mai najasa ne, wani mai tsarki ne, to zai ƙara ainihin guda ɗaya ne akan adadin masu najasan. Kuma zai bi wannan tartibin na cewa duk wanda ya zo zai alwala da shi, bayan ya yi da na farko sai ya wanke gaɓoɓuwan shi, sannan zai sake yin alwala ya yi sallah. Wa idza mata bariyun, idan dabba batude, ma'ana dabba mai rayuwa akan tudu ba bahari ba, zu nafsin sa'ilatin, ma'abocin jini mai kwarara a jikin shi, ma'ana wanda yake da kafofin jini a jikin shi. Duk dabban da ya tara sharaɗi biyun nan, sharaɗi na farko dabban tudu ne ba na kogi ba. Sharaɗi na biyu, a dabban tudu ɗin ma ya zamo akwai kafofin jini a jikin shi mai kwarara, kaga ya cire ma irin su tsutsa, su sauro da sauransu. Idan ya mutu irin wannan dabban fi bi irin cikin rijiya, sai ya fada rijiya ya mutu, kamar kaza ta fada rijiya ko rago ko wani dabba dai mai jini a jikin shi ya fada cikin rijiya ya mutu, to za mu duba mu gani bayan an cire shi. Fa in taghayyara, idan ruwan rijiyan ya jirkita, warin shi ya canza ko ɗanɗanon shi ya canza ko kalan shi ya canza dalilin wannan dabban da ya fada ciki ya mutu, to wajaban nazhuhu, yashe ruwan wannan rijiyan ya wajaba. Za a yashe, a yashe, a yashe hatta ya zula tagayyur, har sai wannan canzawan, wannan jirkitan sai ya gushe. In wari ne sai an ji babu, in kala ne sai an ga ruwan ya da kalan shi na da, idan ɗanɗano ne sai an ji ɗanɗanon wannan abin da ya canza ɗin babu, sannan ruwan ya dawo kan tsarkin shi. Fa in zala bi nafsihi, idan kuma ya gushe da kanshi fa, misali dama rijiyoyin suna da yawa a eriyan da dabba ta fada ta mutu aka cire, sai aka ji ruwan ya canza, sai aka ce a rufe wannan rijiyar a bar shi. An rufe rijiyar an bar shi, ana nan ana nan ana nan, da aka samu tsawon lokaci aka zo aka buɗe, sai aka ɗebi ruwan, sai aka ji wannan abubuwan da ya canza ɗin ya zama babu. Kaga zalabi nafsihi, ya gushe da kanshi ba tare da an yashe ba. To yanzu a nan malamai sun yi maganganu, amma fa zahiru, maganan da yake shine zahiri a wannan mazhaban shine auduhu ila aslihi, ruwan ya koma kan asalin shi. Tunda dama me yasa muka ce ruwan ba za a yi ibada da shi ba? Saboda illan ya canza. To yanzu tunda illan ya kauce, hukuncin ba za a yi alwala da wannan ruwan ba, shi ma ya bi illansa sun tafi, ruwa ya dawo zuwa asalin shi, za a iya ibada da shi. Wannan wanda ba tare da an yashe ba ya dawo kan asalin shi kenan. Wannan kuma muna magana akan inda ruwan ya canza dalilin mutuwan wannan dabban. Wa in lam yataghayyar, idan ruwan bai canza fa, ga dabban ya fada, rago ya fada ciki ya mutu, an cire shi, amma an ɗebi ruwan an ji ba abin da ya canza. To yanzu a nan ustuhibban nazuhu, An so yashe wannan ruwan, ba wajibi ba ne, an so, mustahabi ne a yashe ruwan. Kuma an zo yasan bi hasabil ma'i wal maitati, za a lura da gwargwadon ruwan da gwargwadon mushen da ya fada dabban. In ruwan babba ne kuma dabban babba ne, za a yashe sosai. Idan ruwan dama ba wani babba ba ne kuma dabban kaman kaza ce, sai a dan yashe sama sama a ci gaba da ibada da wannan ruwan. Kuma dama ya san ma mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Wannan kenan. Sai za mu shiga fasali na gaba. Faslun: almaitatu wal muskiratu kulluha najisatun. Matattun abubuwa da abubuwa masu sa maye, kulluha dukkansu, najisatun najasa ne. Idan aka ce wannan abun mushe ne, najasa ne. Idan aka ce wannan abun yana sa maye, najasa ne. Illa da wabbal ma'i, sai dai dabbobin ruwa. Dabbobin ruwa an yi istisna'in su a cikin matattu, saboda hadisi ya tabbata cewa ainihin at-tahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu, mataccen ruwa ma halal ne. Kaga kenan dabban ruwa ko ya mutu ba najasa ba ne, halal ne, zaka iya ci, kuma in yana tare da kai zaka iya sallah da shi, ba najasa ba ne. Wa ma laysa lahu nafsun sa'ilatun, sai kuma dabban da ba shi da jini mai kwarara, ba shi da kafofin jini a jikin shi, kamar irin su tsutsa, irin su ainihin tururuwa, irin su sauro, tun da shi sauro ba shi da jini na asali sai jinin wani da ya zuƙa. To wa'annan duka ko sun mutu masu tsarki ne. Wa ajza'ul maitati najisatun, sannan yanki yanki na jikin mushe, duk dabban da muka ce mushen shi najasa ne, yanki yankin jikin shi gaba ɗaya najisatun najasa ne. Duk wani ɓangaren jikin shi idan an gutsuro, wannan abin da aka gutsuro a jikin mushen shi ma najasa ne. Illa shu'ura, sai dai gasu, gashi, wan mushbihuha, da abin da yake kama da gashi, mina rishi, na jawaska. Gashi abin da yake tsirowa a jikin ainihin fata da kanshi, wannan abubuwan da yake kan fata ɗin shi muke cewa gashi, shine ash'ar. Idan muka ce rish kuma jawaska, gashin da yake tsirowa a jikin karan fuka-fuki. To da wannan gashi na jikin fata ɗin da gashin da yake tsirowa a jikin karan fuka-fuki da ake cewa jawaska, to wa'annan ko da na mushe ne aka yanko, in da yanko aka yi ba cizgowa aka yi ba, to wannan mai tsarki ne. Wa fi tarafil qarni wa zilfi wal aji khilafun, malamai sun yi khilafa fi tarafil qarni, cikin gefen ƙaho. Yanzu misali dabba ne ya mutu, sai aka gutsuro gefen ƙahon shi. Kaga ƙaho rayuwa yana jiɗa a ƙaho, amma kuma jini baya bin cikin ƙaho. To ya ƙahon mushe idan an gutsuro? Ana khilafa, wasu suka ce ba matsala, za a iya sallah da shi, mai tsarki ne. Wasu suka ce ƙaho ko da ƙaho in an gutsuro shi a jikin mushe najasa ne. Wa zilfi, haka nan da ƙofato. Ƙofato shine kaman kafan ainihin kafan dabba wanda ba shi da ainihin yatsu haka, wanda yake rabe guda biyu ɗin nan. To wannan irin ƙofaton idan dabba ta mutu sai aka yanko wannan ƙofaton, shi ma wasu suka ce mai tsarki ne, wasu suka ce najasa ne. Wal'aji, da haure. Haure shi kuma irin wannan haƙorin giwa wanda yake fito wannan, to shi ma wasu suka ce na mushe mai tsarki ne, wasu suka ce najasa ne. Wannan kenan. Wa ma ubina min hayyin fa huwa maitatun, wannan ƙa'ida amma kenan. Duk abin da aka ciro shi min hayyin a jikin rayayye, kaga da muna magana a cikin ajiza almaita, to yanzu kuma a jikin rayayyen ne sai aka gutsuro wani abu, to miye hukuncin wannan abun? Fa huwa maitatun, wannan abun mushe ne. Kaga da ya ce ma mushe ne, sai ka auna shi abin da aka gutsuro a jikin shi idan ya mutu halal ne ko ba halal ba ne. Idan abin in ya mutu najasa ne, wannan abin da aka gutsuro yana rayan, wannan abin shi ma najasa ne. Amma idan abin ya zama mai tsarki ne, kamar dabba ne bahari, dabba ne mai rayuwa a cikin ruwa, wanda in ya mutu ma mai tsarki ne, to abin da aka gutsuro a jikin shi mai tsarki ne. Kamar irin manyan kifaye wanda za su iya turo jikinsu a yaga, a sassara, a sassara, kuma su koma ruwa. Kaga yanzu wannan a jikin rayayye ne aka gutsuro, amma mai tsarki ne, za a iya ci. Saboda me? Saboda shi din wannan rayayyen da zai mutu ba najasa ba ne, za a iya cin shi a mace. Wa fi taharati jildiha, a cikin tsarkin fatan mushe, Biddibagi, da jima, fatan mushe in an jeme ya tsarkaka ko har yanzu bai tsarkaka ba? To a nan ma khilafun, an samu khilafa a mazhaban Malikiya. Malaman Malikiya wasu sun tabbatar da cewa ko fatan mushe ne in dai an jeme shi yayi tsarki. Wasu malamai suka ce a fatan mushe baya tsarkaka dan jima, sai dai kawai akwai ruksa na cewa za a iya amfani da shi fatan mushe in an jeme shi wajen abin da ya shafi zallan ruwa da kuma busasshen abu. Za a iya zuba niƙa a kai, za a iya amfani da shi a salka, amma ba zai yi ka zuba mar wani abu ruwa-ruwa ba, kaman kunu, kaman wani fura da sauransu, duk ba za a yi amfani da fatan mushe a wannan ba. Kaga hikiman da yake cikin haka, shi fatan mushe tun da dai malaman Malikiya ba su tabbatar da ainihin tsarkakan shi ba, kaga kenan idan an zuba abu a cikin shi, idan abin ya canza, kaga wannan canzawan zai yi ta'asiri cikin wannan abin. Ruwa zalla idan an zuba shi a guri, idan ya canza, ruwa yana da ma'aunai guda uku. Za a iya gane in ya canza, wari ne ya canza, za a gane ruwa dama bai da wani wari. Idan ɗanɗano ne ya canza, dama bai da wani ɗanɗano, za a gane. Idan kala ne ya canza, za a iya ganewa. Amma idan abu ruwa ruwa ne aka zuba, kamar kunu aka zuba ko kamar farfesu aka zuba, ko ya canza ba za a iya ganewa ba. Saboda haka ruwa zalla an yadda ya amfani da shi a fatan mushe, amma ba a yadda ya amfani da shi abin da ba ruwa zalla ba, sai busasshen abu ko ruwa zalla. Wannan kenan. Wasurul hayawani, sauran dabbobi da suka sha suka rage, ko abin da dabba ta ci ta rage ko ta sha ta rage, to wannan wa araquhu, da kuma gumin dabba, wannan duka tsahirun, mai tsarki ne. Dan dabba ya ci abu ya rage ko ya sha abu ya rage ko kuma gumin dabba, wannan matuƙar inda dabban yana raye mai tsarki ne. Illa ma yatanawalun najasa, sai dai dabban da yake aiwatar da najasa, dabban da yake cin najasa ko yake shan ruwan najasa. To yanzu a nan idan ya zo ya sa bakin shi a ruwa ya sha ko ya sa bakin shi a wani abu, sai mu ce fa yukrahu, an karhanta yin amfani da wannan abin da dabban da baya kiyaye najasa ya sa baki. Illa ma kana ala fihi najasatun, sai dai dabban da ya kasance ga najasan zahiratun, zahiri a bakin shi ana gani, fa yakunu hukmu su'rihi, hukuncin abin da ya sha ya rage sai ya zamo hukumu ma hallatun najasa, hukuncin abin da najasa ya zuba ciki. A nan karatu biyu ne. Na farko, dabban yana cin najasa amma ba mu ga najasan a bakin shi ba, sai ya zo ya sa bakin shi a ruwa ya sha ya cire bakin shi, muka duba ruwan ba mu ga alaman najasa ba. To me hukuncin wannan ruwan? Sai mu ce ruwan nan mai tsarki ne, amma makaruhi ne yin amfani da shi saboda kasancewar dabban da ya sha yana amfani da najasa. Amma wannan na biyu kuma, dabban ga najasan zahiri a bakin shi muna gani, ya zo ya sa bakin a ruwa ya sha ya cire. To yanzu me hukuncin wannan ruwan? Hukuncin shi hukuncin ruwan da najasa ya zuba ciki, tun daga najasan mun gani a bakin dabban. Sai mu ce ruwan da najasa ya zuba ciki, idan ruwan kaɗan ne, najasan kuma ɗan kaɗan ne, kuma bai ɓata ruwan ba, makaruhi ne yin amfani da wannan ruwan a ibada kamar yadda muka karanta a baya. Amma idan ruwan da yawa ne, najasa kaɗan baya najasantar da ruwa mai yawa. To haka nan dabban da aka ga najasa a bakin shi zo ya sa baki a ruwa, da wannan za a auna shi. Wayajibu ghaslul ina'i, yana wajaba wanke ƙwariya, min wulugil kalbi, daga lallagin kare, fil ma'i, a cikin ruwa. Kaga mu fahimci wannan fiƙihun. Ya ce yana wajaba wanke ƙwariya daga lallagin kare. Akwai bambanci tsakanin sha da lallagi, akwai bambanci tsakanin sa baki da lallagi. Lallagi shine kare ya cire harshen shi ya saka a cikin ruwan ya kaɗa. In an samu wannan biyun, harshen ya cire ya sa a ainihin ruwan ya kaɗa, to yanzu wannan ruwan shi muke magana. Amma kaddara da kare zai zo ya sa bakin shi a cikin ruwan ba tare da zare harshen shi ba ya sha, wannan ruwan ba zai ɗauki wannan hukuncin ba. Ko kuma karen da ya zo muna gani ya zare harshen ya jefa a cikin ruwan bai kaɗa ba ya cire, shi ma ba wannan ba ne. Wannan sai wanda karen ya yi lallagi. Lallagi kuma shine zare harshe a sa a ruwa a kaɗa. To idan kare ya sa harshen shi a ruwa ya yi lallagi, ya jibu ghaslul ina'i, yana wajaba wanke wannan ƙwaryan. Bayan an zubar da ruwan, a wanke ainihin wannan ƙwaryan da karen ya yi lallagi a ciki, kuma an zo wankewan saba'an, a wanke ƙwaryan so bakwai. Wannan shine hukuncin duk ƙwaryan da kare ya sa ainihin harshen sa ya lallagi a ciki. Wa fi ilhaqil khinziri bihi khilafun.
An yi saɓani cikin riskar da alhanzir bihi da shi kare. Akwai ƙa'ida a usul da suke cewa idan an samu hukunci sai aka samu abin da ya fi shi muni, za a auna shi da wannan abin sai a ce min babi aula. To alhanzir kaga ya fi kare muni wajen ainihin haramci. Kare in ya sa baki ya yi lallagi an ce a wanke ƙwaryan so bakwai, to alhanzir shi ma idan ya sa harshen shi ya yi lallagi za a wanke so bakwai ɗin ne, ko kuma a'a kare kawai aka ce banda alhanzir? Shine aka yi khilafa. Wasu malaman malikiya sun ce idan alhanzir ma ya sa baki ya yi lallagi sai an wanke kwanon so bakwai kamar yadda kare in ya sa, tunda alhanzir ai har ya fi kare muni. Wasu suka ce a'a, za a dakata akan abin da nassi ya zo a kai. Wa ina igairil ma'i, hakanan akwai khilafa cikin riskar da ƙwariyan wani ruwa. Yanzu misali kare idan ya yi lallagi a cikin ruwa ne za a wanke kwanon so bakwai. To yanzu idan ya yi lallagi a cikin abin da ba ruwa ba kamar kunu ko abinci ko fura, shi ma haka ne, ko kuma ruwa kawai ya takaitu a kai, shi ma an yi khilafa. Wal intifa'i bima fihi, da yin amfani da abin da yake cikin wannan ƙwaryan. Ma'ana za a wanke ƙwaryan so bakwai a matsayin wajibi, amma ya ruwan da yake cikin ƙwaryan da karen yayi lallage wajibi ne a zubar ko kuma za a iya amfani da shi, shi ma an yi khilafa. Wasu malamai suka ce wannan harka ce ta abudiyya gaira maƙulil ma'ana, ba san miye ma'anan shi ba, kawai ana yi a matsayin ibada ne. Wannan bai nuna cewa yawun kare najasa ba ne, kuma bai nuna cewa wannan ruwan ya ɓaci ba. Za a iya amfani da ruwan, sai dai kuma dole a wanke ƙwaryan so bakwai. Wasu suka ce ba zai yiwu ba, tunda har ƙwariyar ma aka ce a wanke so bakwai, wannan ruwan dole a zubar da shi. To duk wannan malamai sun yi khilafa akan wannan ainihin matsalolin. Wala khilafa fi najasati damil masfuhi, babu saɓani a wajen malamai gaba ɗaya cikin najastuwan jini mabi wuƙa. Jinin da aka yanka abu, dalilin yanka jini ya fito a jikin dabba, to wannan jinin babu khilafa cikin cewa najasa ne. Amma jinin da Allah ya halicce shi a daskare a ciki, kamar irin su sefa, irin su hanta, ko kuma jinin da ya kwanta a jikin nama ya bi jikin nama, wannan ba masfuhi ba ne, ya halatta mutum ya yi amfani da shi. Amma jinin da ya fito dalilin yankawa, to wannan jinin ko wuya aka yanka ko wani ɓangare aka yanka, inda dalilin yanka ne jini ya fito, wannan jinin najasa ne, babu khilafa. Wal aurasu, torosanni, jam'i ne na toroso, kashin dabba. Wal abwalu, da fitsarori, fitsari fitsari na dabbobi. Wal maniyu, da maniyi, wannan duka tawabi'un masu bin abin da ya fito a jikinsu ne. Idan dabban cin naman shi halal ne, fitsarin shi da kashin shi mai tsarki ne. Idan dabban cin naman shi a haramun ne, fitsarin shi da kashin shi da maniyin shi gaba ɗaya najasa ne. Illa an ya taghazzal ma'kulu bi najasa, sai dai idan dabban da ake cin naman shi din ne, amma shi kuma ya tagazza bi najasa, yana jibantuwa da najasa, ma'ana yana cin najasa. To kasancewan yana cin najasa, fayyan jusu rausuhu wa bauluhu, to rosan shi da fitsarin shi sai ya zama najasa dalilin wannan cin najasan da yake yi. Amma la lahamuhu, ban da naman shi, ko da yanzu ya gama cin najasa aka yanka shi, naman shi mai tsarki ne. Wa fi labanihi, a cikin nonon dabban da yake cin najasa an yi khilafa. Wasu suka ce in yana cin najasa, in misali tinkiya ko saniya tana shan najasa ko tana cin najasa, nononta najasa ne. Wasu suka ce a mai tsarki ne, bai taba nono ba. Wa baibihi, hakanan koyin dabban da yake cin najasa, shi ma malamai sun yi khilafa. Wa ramadin najasati, hakanan tokan najasa, najasa aka kona yayi toka, shi ma malamai sun yi khilafa. Wasu suka ce wannan tokan ya tsarkaka, wasu suka ce ko toka in dai na najasa ne, najasa ne. Wal mustahjir min al khamri, da wanda ya dutsantu min al khamri daga giya. Giya ne ake yi kawai sai murɗa ya zama tuwo. To wasu malamai fi awaniha, a cikin ƙwaryan giyan kawai sai ya zama tuwo ya daskare yadda ba zai bugar ba. To malamai sun yi khilafa, wasu suka ce wannan ainihin abin da ya daskare ɗin nan wanda da giya ne, tunda an tabbatar da ba zai bugar ba, dama kowane hukunci yana tafiya tare da illan shi. Illan da ya sa aka haramta giya saboda bugarwa, tunda yanzu ya zama mustajir ya dunkule ba zai bugar ba, za a iya neman miya a ci.
Har ma shine zaka ji Hariri a cikin Muqamatul Hariri yana cewa wa ma shay'un iza fasada tahawwala ghayyuhu rashada. Yana ilgazi ne, yana tambaya ce wani abu ne wanda in ya ɓaci a wajen masu shi, wannan ɓacin sai ya zama shiriya a wajen wasu mutane. Kaga su masu giya, idan giya ya lalace ya zama tuwo, su za su ce a yau giyan ya lalace, su kuma almajirai za su ce yau an samu abinci. Yawwa, to shine malamai suka ce wal mustajir min alkamri, wanda ya dutsantu daga giya shi ma an yi khilafa, wasu suka ce ya tsarkaka. Wa fil adami, amma a cikin ɗan adam, la khilafa fi najasatil bauli wal azirati, babu khilafa cikin najastuwan fitsarin ɗan adam da bayan garin ɗan adam, waddami da kuma jini na jikin ɗan adam, wannan babu khilafa cikin cewa najasa ne. Wa shibihi, da makamancin wa'annan fitsari, bayan gari, jini, irin su ɗiwa, irin su surkami, irin su wanda yake ruwan da yake kwarara, irin su zaki da yake fitowa jikin mata, wannan duka babu khilafa cikin najastuwansu in dai a jikin ɗan adam ya fita. Masu kallon mu, alhamdulillah, wannan darasi ya zo inda za mu tsaya, saboda dama karatun namu yana da ainihin tahdid, mun zo iya inda ya kamata a ce mun tsaya. To alhamdulillahi, Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta. Yan uwa, assalamu alaikum, sai saduwa na gaba insha Allah, sati mai zuwa za mu ci gaba da wannan darasin a inda muka tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي. إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. لم أدر من أي نبع أسقي جنين الركايا، والشط لا ما فيه يطفي اللظى في حشايا. رحماك يا رب إني وزورقي والخطايا، في لجة ليس فيها من الضياء بقايا، جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا. يا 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 رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل من.